Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya muka tashi da wani ibtila'i inda aka samu wasu matasa marasa imani inda suka kama wata matar aure a bisa zargin cewar lallai tana satan yara. Wanda kuma bayan waɗannan matasa sun yi aika-aika, daga baya sai aka fahimci cewar lallai wannan mata ba ɓarauniya ne ba, wanda kuma matasa tuni sun riga sun kashe wannan baiwar Allah. Amma yanzu ga cikakken bayanin mijinta da kuma 'yan uwanta da irin abin da ya faru a wannan guri. Babban abin da ya ɓata mutane rai ma shine inda shi DPO 'yan sanda na wannan guri, ganin jama'a sun yi cincirindo, ya ɗauki wannan mata da hannunsa ya miƙa ma jama'a. Ga cikakken bayani daga bakin mijinta da 'yan uwanta.
An ɗauki kamo mata na kisan gilla. A bi min haƙƙina, ni dai ba ni da ƙarfi, Allah na gani.
Suna dukanta, na je na hau kan kwaltan, na kama hannunta haka, ina janta, ina cewa da ku kashe ta, ina janta, da ku kashe ta.
Al'umma, kamar da kuke gani, wato nan ne gidan ita marigayiya wadda wannan ibtila'i ya faru, har Allah ya sa waɗansu da suka ɗauki doka a hannu suka yi sanadiyar rayuwarta aka kashe ta. Mun iso wannan gida tare kuma da tawagar jami'an gwamnati, akwai shugaban ƙaramar hukuma kamar yadda kuke gani, sannan kuma akwai ita kwamishiniya ta mata, shi ne wato mataimakin shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, da kuma al'umma. Za ku ji yadda muka ji ta bakin su da kuma matakin da hukuma muke fatan za ta ɗauka, har ma da waɗanda suke tare da ita marigayiya. Za ku ji tattaunawar mu da su a wannan gida.
Na Umar Yusuf, wanda aka fi sani da Umar Wali. Ta 'yar makarantar Irshadul Umma ce, ta zo lokacin su sun riga sun ta wajen muhadara, to ita kuma ta san wurin ba. Sai ta je tana tambayan wasu mata ina ne ake muhadara. Kawai sai wasu mata suka dawo suka ce ai ba su yarda da ita ba. Suna magana sa'in sa, kawai sai wata ce barauniyar yara. Shine suka yi mata wannan, suka fara dukanta. Mai anguwa ya ɗauke kama ta, ya sanya ta a gida, ya kira 'yan sanda. Shi ma mai anguwan an so a ƙona masa gida. Suka taso da gudu, 'yan sanda suka zo suka taho da ita, suka zo da ita police station. Duk wanda ya zo aka ce mishi ga ɓarauniyar yara, babu bincike, babu komi. Matar nan 'yan nan garin ne, ubanta ma ɗan nan garin ne, amma ga musiban da ya biyo baya, haka suka yi mata kisan gilla. Mu ma da muka je muna ba da haƙuri, a yi haƙuri, muna ba da shaidar cewa ɗalibar ilimi ce, tana neman inda ake karatu ne. Ni ma suka ɗauki mashin ɗina suka ɗora a kanta suka banka wuta.
Na Zainab. Da suka kawo ta station, aka zo aka aje ta, aka sa ta a cikin wani ɗaki ta zauna. Sai ga nan mutane sun zo suna ta jifa, suna jifa, su kuma suna ta harba tear gas. Suna jifan su, in sun harba tear gas din, su kuma sai su maido masu. Kasa ma ya damu ma mu zauna, kowa ya rurrufe hancin shi. Ita kuma mu ma muna ciki din, sai suka samu cikin ɗakin da take. Da suka samu cikin ɗakin da take, sai muka je muka zauna. Sai na ce mata yaya aka yi? Ta ce na je ni tsallake dan je wurin wannan karatun da ake, madaran da ake yi a makarantar Malama Mardiya. Da na je sai ban gane makarantar ba, sai na tsaya na tambayi wayansu yara suna zaune, na ce ina ne makarantar Malama Mardiya? Kawai sai yara suka sa ihu, sai suka ce ga barauniyar yara nan da ta kama su. Na ce to abin da kuka yi kenan? Ta ce wallahi abin da muka yi. Ina tsaye kawai mutane sai suka taru, wani ya zo ya kai mini mari. Eh, ta sa likabi ne, akwai likab a fuskanta ƙwarai. Sai wani ya zo ya mare ta, wani ya zo ya buge ta. Bata cire lokacin an sun fige shi. Da suka fige shi, wannan ya buge ta, wannan ya buge ta, sai mai anguwa ya kama ta, sai ya kai ta gidan shi. Da ya kai ta gidan su kuma suka ce za su kona shi idan bai fiddo da ita ba. To sai wani daga cikinsu sai ya kira DPO. To shine DPO ya tafi da ita kenan. To da ya zo da ita, suna jifan, suna jifa. Yan sandan da suka yi dai iya ƙoƙarin su dai, su ma jifa, wayancan jifa, suka harba tear gas bai yi ba, bindiga bai yi ba. Su ma sai muka zo muka zauna a ciki, sai DPO ya shigo. Yana shigowa sai ya ce ina mai laifin, wanda aka ce tana laifin? Sai muka ce ga ta, sai ya kamo hannunta haka. Ya kama hannunta haka yana tafowa da ita, sai ni ma na kama hannunta, na ce ina za ka kai ta DPO? Ya ce bari zai kai ta nan ne. Sai ya fige mata hijabi da likabinta, sai na karɓa, sai na riƙe. Sai ya fito da ita, yana kokuwan tafiya da ita zuwa bakin titi, sai na je na kama ta haka, na ce DPO, in ka kai ta da su kashe ta, da su kashe ta DPO, wannan dubun jama'a an ka ɗauka ka kai ta, me da su bari? Da su kashe ta DPO, kar ka kai ta. Sai wani daga cikin yan sandan sai ya ture ni, sai ya karɓi hannunta, sai shi ma ya riƙe, sai suka ja da DPO. Suna zuwa kan titi sai suka tura ta, suna tura ta kan titin kawai.
Kawai wani yana zuwa sai ya ɗaura mata abin nan, ice aka.
Amma kila ko 'yan sandan sun ga jama'a suna neman, sun fi ƙarfin su ne.
Eh, suna zuwa kan batun, suna shigowa, suna zuwa, sun ce da su kona station din. Eh, shine sai ya ce to idan ba ya miƙa mata ba da su ya ce to DPO, ai gara su zo su kona mu nan tare. Da ka ɗauka ka tura mana ita, ka kai mana ita har bakin titi su je su kashe ta, ba gara su kashe in ya so da station din ta fi rayuwarta ne. Na ce wa DPO haka, na ce DPO, kaga sun kashe ta. Suna dukanta, na je na hau kan kwaltan na kama hannunta haka ina janta, ina cewa da ku kashe ta, ina janta, da ku kashe ta. Shikenan sai wani, na ce wannan fa 'yar uwata ce. Sai wani ɗan sanda sai ya fisgo ne, ya ce in kika tsaya za su kashe ki, ke ma za su kashe ki, ki koma da ki koma ciki. Zai tura ni ciki ma, ya wani ɗan sanda yana cewa ba za ki shiga ciki ba. Sai ya ce tura ta ciki mana, ita ma sai su kashe ta tunda sun nuna akan ɗan wani.
Sunana Aliyu Muhammad. Ni ina zama a garin nan yanzu shekara na aƙalla ya kai 19. Sunan matana Ummi Usman. Matana biyu ne, ita ce uwar gidana, ‘ya'yanta huɗu. Gari ya waye, ba gidan na kwana ba, an kira ni zan je in yi wani aiki a Malali. Sai na zo na same ta, na ce zan shiga gari in je in yi aiki. Har na fita sai ta aika yaro ya kira ni, na shigo gida. Sai ta ce min malama ta kira ta a waya za ta je wa'azi a makarantar Malama Maridiya. Sai na ce mata to Allah ya taimaka, Allah ya tsare. Ina zuwa ana ta kira na, ana ce min wannan abun fa ya wuce tunanina. Gashi nan mutane suna so za su shiga station. In na zo dai in yi magana a san yadda za a yi a shigar da ni ciki. Ina zuwa na sauka a mashin, daga fita gada ba wuri na ga gosulo, na ga hayaƙi yana tashi. Ina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ni da yayana ɗin kenan da muka taho daga garejin Kawo. Ina sauka akan mashin kawai sai matana amaryan sai ta kira ni a waya. Ina ɗagawa sai ta ce min kawai, sai na ji tana kuka, ta ce sun kashe ta, sun kashe ta, sun kashe ta.
Za ka iya bayyana mana game da halayenta?
Matana tun da na zo da ita garin nan, ni na auro ta, ƙannuwata ce, da babanta da babana uwa ɗaya uba ɗaya suke. Babanta ya sha nono ya bar wa mahaifina. Ni na aure ta daga Adamawa. Akwai local government ɗinmu ana kiran shi Gombi Local Government. Daga nan na auro ta na kawo ta garin nan. Yanzu da aure na da ita shekarar mu 14. Na zo da ita, tun da na zo da ita dukka ga mutanen gari na unguwa da komai suna ba da shaidanta. Idan kaga ta fita to maganan walima ne ko wani wa'azi ko wani abu.
Malama ce?
Malama ce. Yanzu haka ƙarfe 2 na rana kullum tana koyarwa a islamiyyar Malama Nana. Ƙarfe 2 na rana na yi za ta tafi. Idan ta gama koyarwa sannan ta zauna, ita ma Malama Nanan ta koya mata karatu, sannan ta dawo. An zalunce ni. Ni abin da nake so da hukuma, gaskiya an zalunce ni, ga 'ya'yana, matana ba muguwa bace, ba komai bane, babu bincike, babu komai. An ɗauka amma matana kisan gilla. A bi min haƙƙina, ni dai ba ni da ƙarfi, Allah na gani. Sai abin da aka mun sai Allah ya saka mun. Abin da nake so da hukuma, in dai hukuma tana so, yanzu dai matana ta riga ta rasu, amma abin da nake so da hukuma ta taimaka min ta yi bincike, sannan ta gudanar da adalci a cikin abin da aka mun.
Jama'a, kun ji cikakken bayani daga bakin mijin wannan mata da kuma 'yan uwan wannan mata. Kuma kun ji abin da ita wannan mata ta faɗa a gabanta DPO 'yan sanda na wannan gurin ya ɗauko wannan mata wadda ake zargi, ya ɗauke ta ya miƙa matasa suka kama ta suka kashe ta. Shi a matsayinsa na jami'in tsaro wanda aka ce shi ne zai kula da dukiyan al'umma da rayukan al'umma, kuma wai har wai dandazon jama'a shi ya bashi tsoro a matsayin shi na ɗan sanda kuma babba a gurin, har ka iya ɗaukar wanda ake zargi ka miƙa matasa, kuma kai ka san kashe ta ne za su yi. Wanda ni na tabbatar da ni ne shugaban 'yan sanda a wannan guri, na rantse da Allah bai isa wa'innan matasa bai su isa in bari su kashe wannan matar ba. Sai dai dukan mu iya 'yan sandan da ke wannan gurin gaba ɗaya mu mu ƙare. Wallahi ba za a ba da ita ba. Saboda kullum ana gaya matasa ku guji ɗaukar doka da hannu. Yanzu kun zo kun kama wannan baiwar Allah, malamar islamiyya, wanda duk wanda ya fito yana ba da shaidar wannan mata, yanzu kun kama ta kun kashe ta. Yanzu kuma ku a matsayin ku na musulmai wanda kun san abin da kuka aikata ɗin nan ba daidai ne ba. Daga tambaya In baka sani ba sai ka ce baka sani ba. Na meye daga yin abu ba bincike, ba bincike, ba komai, kawai ku kama baiwar Allah ku kashe? Ko da wani lokaci muna kira ga matasa, mu ba mu ce kar ku kama ɓarawo ku kashe ba, domin kowa ya san illan da ke damun ƙasar nan tamu shine ɓarayi, kuma kullum suna kama jama'a suna kashewa. Amma mu abin da muka ce shine, in ya tunda ya zama dole ku ba za ku bi doka ba, sai kun ɗauki doka da hannu. Abin da ya fi kamata shine idan an ce ihu ɓarawo, to idan ka zo kai a matsayinka na matashi mai hankali, abin da ya kamata ka fara yi shine ka tambaya, shin menene wannan ɓarawon ya ɗauka? Idan an ce ya ɗauki kaza ne, a gwada ma abin, ka tabbatar ka ga kayan da ɓarawon ya ɗauka. In kaya aka ce ya ɗauka, ita wannan an ce ɓarauniyar yara ce, shin an ka ina yaran da ta ɗauka? A nuna maka yaran gasu, kai bincike ka tabbatar da wannan. In ya zamanto za ka yi ta'addanci irin wannan, kaga sai ka fito ka yi. Amma haka kawai daga cewa an yi sata sai ku hau mata da duka da sara, haka kawai ku kama ta ku kashe ta. Ita mata ba ta zubar muku ba ta komai ba. Masu irin sace-sacen nan na satan yara, kowa ya riga ya san matsafa ne, kuma ba haka kaɗai suke tafiya ba, suna da tsafe-tsafensu wanda suke, wanda kai ba ma ka isa ka gansu ba, ba ka isa ne ma ka gansu, balantana ka kama su. To haka kawai daga cewa kaza ne, yanzu wanda suka kona matan nan tun kafin a kama su yanzu sun fara da na sani. Kuma babban abin da ya bata min rai shine wai da aka ce shi DPO 'yan sanda baya gurin nan, a matsayin shi na shugaba da ya zo, maimakon idan wannan faɗan tsakanin jami'an tsaro da wa'innan matasa an fi ƙarfinsu a wannan guri, sai ku kira sojoji. Dama irin wannan aikin idan aka ce jama'a sun riga sun tunzura, ɗan sanda ba zai iya irin wannan aikin ba. Dama wannan aikin dole sai dai a nemi soja, shi kaɗai ne zai iya yin kundin bala ya shiga mu wa'innan matasa. Ni ya tabbatar ko soja ɗaya aka kira a wannan guri da cikakken bindiga mai kyau, duk zai kabar da su gaba ɗaya, zubar da su, ya kashe su. Saboda bai zai bari a kan wannan ɗin kwanda duk matasan kura a kashe su, tunda matasa ne waɗanda ba su da amfani, ba su da mutunci, ba san darajar kansu ba. Daga an ce abu kawai ku kama mata da sara da suka ku kashe ta, tana ji tana gani. Wanda ku in iyayenku ne aka yi haka, ku ma ba za ku so ba. To kuma dan me yasa za ku kama iyayen wasu ku yi musu irin wannan abin? Wanda kuma kullum ana faɗa cewar matasa su daina ɗaukar doka da hannu. Kuma dama ba wani abu ake gudu ba irin wannan kuskuren. Sai a zo a kama wanda bai ji bai gani ba a kashe shi da laifin wani. Yanzu kuna gani kafin a yi ma wannan matar a jihar Kaduna, a haka kuna gani haka aka kama wani jami'in soja shi ma da bindigarsa da kakinsa da ID card ɗinsa na aiki, yana cewa ku bari in muku bayani, ni soja ne, zan nuna muku ID card. Haka matasanmu suka ƙi yadda da abin da sojan nan ya faɗa, suka kama bawan Allah nan suka dinga dukansa. Da ƙyar ne fa daga baya shi ma ka kirawo 'yan sanda suka zo suka cece shi. Sannan sai aka gane eh lalle soja ne ba ɗan kidnapping ba ne. Ku kuna da ƙarfin da za ku iya kama masu laifin nan ko kuma ku iya hukunta su, me yasa ba ku tafi daji ba? Ko ba ku san inda masu laifin suke ba? Sai kawai baiwa Allah malamin Islamiyya dan ta zo guri kawai tana tambaya, kawai ku faɗa ta da sara da suka. Kuma irin wa'innan kurakuran a ƙasar nan tamu Najeriya ana yin su bila adadin, wanda sun wuce lissafin ka. Wa'innan wa'inda suka fito filin, tunda kaga a cikin satin nan da wa'innan abu biyu su ne suka faru, wanda aka cewar matasa duka sun yi kuskure a kansu, wanda mutanen duka ba masu laifi ba ne, amma an kama su a matsayin masu laifi. To shi yasa kuke gani ko da wani lokaci 'yan sanda sukan ce duk abin da ya faru kar ka ɗauki doka da hannu, ka je ka bi ƙa'ida na doka. Yanzu ai sun riga sun yi wannan aika-aika, sun kashe wannan mata, kuma ku kun san hukumar 'yan sanda ba za ta bar ku ba, dole za a shigo wannan anguwan aikame. Yanzu kuma idan an zo an kama mutane, sai ka ji an fito ana zagin 'yan sanda, ba su da imani, ba su da adalci. Ba laifin su ba ne ba. Me yasa kuka zo kuka jawo rigimar? Ai dama an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kuka zo kama wannan matar kuka kashe ta. To kuma ya kamata duk wanda aka kama a kan laifin kisan wannan baiwa Allah, to shi ma a yanke mai hukuncin kisa kuma a zartar da shi bainar jama'a, domin matasanmu na gaba idan sun gani su kiyaye. Kullum tana ana fitowa ana gaya matasa kar ka ɗauki doka da hannu, ba abu ne mai kyau ba, amma matasanmu ba sa jin magana, ba sa jin magana. Kuma duk abin da ya jawo wannan matsalar da ake ciki, wa'innan 'yan bindiga su ne suka addabi ƙasar nan, suka lalata ƙasar nan. Shi yasa yanzu duk inda zaka je kana baƙo, to zuwa wannan gurin yana da matuƙar haɗari a wajenka. Tunda kaga wannan fa ta zo ne tana tambaya, ba a bata amsa inda za ta je ba, kuma wata ta tashi ta ce mata ɓarauniya.
Kuma ka san mutanen mai yadda suke, da an ce wannan ɓarawo ne, to ba ho mai bincike. Matasa dama ba hankali ne ishe su ba, kawai sai a faɗa mutum da duka. Iyayenmu da kakanninmu su za ko da an ce mutum ɓarawo ne, kuma ko da an kama shi yayi satan, za ka ga suna ƙoƙari idan za a dake shi su hana. Tunda kuna a cikin bayanan da suka yi, mai anguwa ya iya ƙoƙarinsa lokacin da aka fara dukanta, ya ƙwace ta daga hannun matasa, ya kai gidansa ya aje, sannan ya ɗaga waya ya kira 'yan sanda. Kaga ya iya abin da zai iya yi, ya kira 'yan sanda, ya ɗauke ta, ya mika ta a hannun 'yan sanda, tunda shi ma sun fara barazanar za su ƙona gidansa. Kaga shi mai anguwa bai da jami'an tsaro a gidansa, kuma bai da wata bindiga wadda zai iya kare kansa. Tunda dama irin wannan idan matasa suka riga suka tunzura, baka isa ka tunkare su da baki ka ce musu Allah annabi su bar abu, ba za su bari ba. Abu ɗaya ne kawai, su ji harbi, ana harbe su, ana kabar da su. Tunda ai akwai bidiyon da 'yan sanda sun yi harbi, kuma ga su nan wasu an ji musu raunuka da dama, amma dalilin da yasa ba mu sa shi ba saboda tattar za su cire wanda an yi harbi sosai. Su wannan ƙananan 'yan sanda su yi ƙoƙari, amma babban abin da ya ɓata mare da shi DPO aka ce ya ɗauki matan nan da hannunsa, ya ɗauka, ya je ya ɗauka mika matasan nan. Wai shi me yasa ya haka? A'a, kar matasan nan su fi ƙarfin su, su zo su kama shi su kashe shi. Wannan duniya wane ne zai rayu? In har kana jami'in tsaro, kasancewar idan masifa ta ɓallo irin wannan ba za ka iya tunkarar ta ba, ka ba da rayuwanka ba, to ai kawai ka aje wannan aikin. Shine babban abin da ya fi, ka aje wannan aikin. Domin in dai za a hukunta matasan nan, har shi wannan DPO ya kamata lallai a yi bincike, in dai an same shi da laifi shi ma a hukunta shi, saboda bai bi ƙarfin doka ba. Bai kamata a ce a matsayin shi da jami'in ɗan sanda yana yin haka ba. Ya kamata yadda matasan nan suka kafe suka ce lallai sai dai su kona ofis na kuma ku kafe ku ce sai dai su kona. Abin da ya kamata kenan ku a wannan lokaci, kuma ku ɗaga waya ku kira 'yan sanda 'yan uwanku su kawo muku ɗauki. Haka ne, tunda babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Duk in sun fi ƙarfin ku nan, za a kirawo 'yan sanda. Daga nan in 'yan sanda sun zo 'yan uwanku, za a ƙara kiran sojoji, ina 'yan sa kai, duk suna nan. In kuka zo kuka taru, akalla matasan ka kaddara in sun kai su 10,000, idan aka jibge 'yan sanda da sojoji mutum 1000, na ran tsara duka sai an tarwatsa su. Da an fara harbi kowa zai watse bar wannan guri. Dole a tsaya a yi bincike. In aka yi bincike aka tabbatar da in ta aikata laifin da ake zarginta, sai a ji a hukunta ta. To amma su matasa mafi yawanci su abin da suke gani kawai, wai idan an kama mai laifi an kai shi gurin 'yan sanda, sun yi bincike sun gano da gaskiya sun sake shi, wai sai a ce a'a, ai sun saki mai laifi. Wa ya gaya muku mai laifi ne? Duk mutumin da kaga yau kun kama kun kai wajen 'yan sanda kaga sun sake shi, to sun yi bincike ne, a binciken suka gane cewa lalle bai da laifi kuma suka sake shi. To irin wannan zargin banzan shi yasa kake ganin ake shiga aikin jami'an 'yan sanda, wai sai a dinga musu karan tsaye a ce a'a, ai in sun kama mai laifi suna sake so. Wa ya gaya muku? Duk mai laifin da kaga an sake shi, to ku a gurin ku yake mai laifi, amma 'yan sanda sun yi bincike sun gano cewa bai da laifi. Ka je gidan yari ka gani, 'yan bindiga mutum dubu nawa aka kama, masu fyaɗe mutum dubu nawa aka kama, ga su nan a laifuffuka, ga su nan 'yan Boko Haram duk ga su nan. Ka je gidan yari ka kai ziyara, duk suwa suke kama suke kai su? Ba 'yan sandan ba ne ba? Amma sai ku dinga fice a wai idan kun tsaya a yi bincike 'yan sanda sa saki mai laifi. 'Yan sanda ba sa saki mai laifi. In kaga an saki mai laifi, to ka tabbatar an yi bincike ne an gano cewa ba mai laifi ba ne. In kuma kaga an saki mai laifi, kaddara ce ma mai laifi ne an sake shi, to sai dai gurɓatattu daga cikin 'yan sandan su ne za su iya sakin mai laifi. Amma musamman yanzu kana ganin a ɓangaren jihar Kano akwai lokacin da aka kama wani wanda ake zargin ɗan bindiga ne, kuma da aka kama shi 'yan uwansa sun zo sun ba da cin hanci kuru-kuru, 'yan sandan suka ce su ba za su karɓa ba, dole sai an yi bincike an tabbatar da gaskiya. Kuma wanda ya kawo cin hanci shi ma 'yan sanda sun riƙe shi, wanda kuma an yi bincike aka gano cewar lalle wannan mutumin ɗan bindiga ne, kuma dukkaninsu da wanda ya kawo cin hancin da shi wanda aka kama na farko dukkaninsu a miƙa su kotu, kuma kowanne sai ya fuskanci fushin hukuma. Saboda babu yadda za a yi a ce mutum ya zo ya yi laifi, kuma kai ka san mutumin nan mai laifi ne, sannan ka ɗauko cin hanci ka zo ka ɗauka ka ba ce za ka ba jami'an tsaro domin a sake shi. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka matasa, kiran da muke gare ku kullum shine ku guji ɗaukar doka da hannu. Duk irin laifin da kuke zargin mutum ya aikata, tunda har 'yan sanda suka zo suka kama shi, to sai ku tsaya a yi bincike. In an yi bincike an gano matan tana da laifi ko ba ta da laifi, kaga 'yan sanda za su sanar muku. Kuma gashi matan nan ba wani wuri ma take nesa ba, kusa da gurin take. Kawai rashin sani da yin aiki da daƙiƙanci da jahilci yasa ya kawo wannan abubuwan. Tunda ai su kaga 'yan sanda suna ilimi, ba da an kama mai laifi mai za su ce bari mu yanke mai hukuncin kisa, sai sun za su yi bincike.
Kaga yanda a ce an tsaya a yi bincike, za a gane cewa wannan mata tana da gaskiya. Kaga 'yan sanda za su sallame ta su tafi. To ku kun hana 'yan sanda sun kama ta, ku kun hana su yi bincike, kuma kuna ganin sun karɓo ta ne a hannun mai anguwa, kuma suka kawo nan don su yi bincike. In an same ta da laifi, a miƙa ta kotu. Ku ka ce.